Musamman gwamnan jihar Bauchi da ya lura da kai a bana, insha Allah ya sa kai ne ka zama shugaban wannan wuri. Muna yi wa wannan hukuma na jin daɗin alhazai musulmai na jihar Bauchi godiya saboda gudunmawa da suke ba mu, musamman wannan ƙungiya da ka ganta mun fara ta kamar yadda aka faɗa wajen shekara 15 da suka wuce. Babban sakatare, muna gudanar da bita wa sabbin alhazai har da tsofi a waɗannan tsawon shekaru da muke yi. Alal haƙiƙa mun karantar da alhazai sun kai misali 13,000 a lissafi. Dukkan abin da za mu yi, muna gabatar da rahoto shekara-shekara, muna gabatar da rahoto wannan ofis naka da albarka. Muna turowa da rahoto, kuma in za mu buɗe bita muna rubutowa nuna cewa lallai za mu buɗe bita wannan lokaci, sannan kuma za mu rufe ta a wannan lokaci. Muna yin haka ne saboda hukuma ko ku sani inda akwai wani abun da za a ba mu, ƙofa ma buɗe take a ba mu shawara ko wani abin taimako da za a yi, a sani cewa daga lokaci kaza zuwa lokaci kaza muke gabatar da wannan bita. So roƙonmu shine a sa mana hannu, gwamnati ne, fadan Bauchi ne, fadan Jos ne, dukkan wani har ma da Ningi, muna fata a sa mana hannu, a taimaka mana ta wajenka, ko da cikin wa'azi ka jefa mu a ciki, domin wannan aiki da muke gudanarwa ba ƙaramin aiki ba ne. Mutum zai biya kuɗi ya tafi ya je ya hajijiya ya dawo, Allah ya sauke.
بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والصلاة والسلام الأتمان الأكملان على خير خلق الله أجمعين، نبينا محمد وعلى آله الطيبين الطاهرين وصحابته غر الميامين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين، وبعد. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Da farko muna godiya wa Allah subhanahu wa ta'ala da ya kaddara saduwarmu da ku a wannan safiya ta Alhamis, wanda za ta zam 2 kenan ko ga watan Rajab, shekara ta 1443 bayan hijiran manzo sallallahu alaihi wa alihi wa sallam daga Makka zuwa Madina, wanda ta yi daidai da safiya ta 3 ga watan 2 shekara ta 2022 miladiya. Mun haɗu a wannan ɗakin taro mai albarka na wannan hukuma tamu mai albarka, ta hukumar jin daɗin alhazai musulmi ta jihar Bauchi, domin karɓan waɗannan baƙi waɗanda suke baƙi na alheri. Da farko ina isar da godiya ta musamman ga shi wato shugaba na wannan ƙungiya, wato shi Alhaji Isa Garba Ningi a matsayin na shugaba, da kuma mataimakinsa da sakatare da ma'aji da sauran wakilai da suka zo daga wannan ƙungiya mai albarka. Muna maraba da ku kuma muna ƙara ce muku Allah ya saka muku da alheri. Kamar yadda shugaba ya ambata, a wannan ƙungiya ko wannan santa, lallai ni ma ba zan zan baƙo a cikinta ba, domin na ganin tun shekarar da aka buɗe ta an buɗe da ni, kuma na cikin malaman da suke koyarwa tun daga wannan shekara. To alhamdulillahi, kamar yadda shugaba ya faɗa, a haka ne yanayin yadda abubuwa suke gudana yau da gobe. A mutum baya tunanin ma wani lokaci zai zo a ce zai zo ya riƙe wannan wuri, kawai dai yana yi ne ya ga ya ba da nasa irin gudumawarsa gwargwadon abin da Allah ya sanar da shi. To samu iya cewa dai tafiya ce ta tadda mu je mu dama akan wannan aiki muke, kuma aka zo aka ce officially a gwamnati an ɗora mana a nauyi a kanmu. To in Allah ya yarda, kamar da ni na san wannan wuri kuma nake ganin kiman wurin, saboda ni na san gudumawan da suka bayar, domin kafin a kafa sun nan na je aikin haji, Na ga abin da aka yi, na ga halin da mutanenmu suke ciki, ba ma wanda suka zo daga ƙauye ba, wanda suke cikin birni. Kai hatta mu da aka tura mu malamai masu karantarwa, na san a lokacin mun yi ta buga jayayya iri daban-daban, saboda mu ma ɗin ba mu gama gane abun ba, saboda shi aikin hajji duk karantawan da kai in ka je practically kuma da ka samu matsala, domin in ka zo a aikace kuma sai ka riƙa ganin abun kamar suna yin baya suna yin gaba. To amma alhamdulillahi waɗannan centers da aka buɗe wallahi sun taimaka ba kaɗan ba, kuma sun zaburar da hatta su malaman a wajen yin tashi, saboda ɗalibin da ya zo wajen bitan nan ya tsaya ya nutsu sosai, to sai kaga kana malamin ma zai ankarar da kai wani abu wanda kai ka rafkana ma gabarin shi. Wannan yasa dole malamai suka tashi su ma kowa ya tanadi littattafai na aikin haji yana bin sa filla-filla, domin wanda aka zo aka mishi practical zai iya fin ka gane abun idan an je a ƙasa. Wannan ya taimaka ƙwarai da gaske wajen ganin cewa an ba da himma, kuma duk wanda yake zuwa aikin haji daga baya-baya zai riƙa ganin yadda abun yake kyautatuwa. Kuma ina yabawa gare ku da kuka ba da kanku a matsayin sadaukarwa akan wannan aiki, kuma muna roƙon Allah ya biya ku. To alhamdulillah, kamar yadda kuka sani, lalle wannan aiki namu ne dama, kuma wajibi ne akan mu mu rungume shi. Tun zuwan mu mun yana ta ƙoƙarin yadda za a yi muga cewa mun ƙara inganta ayyukan nan da farfaɗo da waɗansu abubuwa, wanda ba na mantawa mun yi zama da Hajji Affairs a wannan wuri, muka tattauna da su akan muhimman al'amura, wadda a yanzu halin da ake ciki mun samar da shiri na musamman a gidan rediyo domin ba da tarihin wannan gida wadda Albarka Rediyo suke sanya shi. Ana yin tarihin wannan gida da kuma bayanai akan abin da ya shafi muhimman abubuwa da suke da alaƙa da aikin haji. Sannan mun ba da aiki na a nemo mana hatta hotuna na ciyamomi na wannan gida tun kafa shi zuwa yanzu, at least mu samar da wani daftari akan abin da ya shafi littafi da kuma wani abin da dai da iya zuwa domin tarihi ya kiyaye waɗanda suka zauna a matsayin ciyamomi, wanda za mu ga na sakatarori kusan hotunan su ga suna a cikin wannan wuri, su ma ciyamomi ɗin mu ga cewa mun yi wannan. Sannan kuma kamar yadda kuka ambata, wato yana daga cikin abin da yake raina tun zuwa na cewa lallai ne daga cikin abin da ya kamata mu yi shine akwai buƙatar mu samar da wato ainihin ginannen wuri na wannan bita ɗin, wanda zai zama mallaka ne na wannan gida ɗin, wadda kuma insha Allahu muna nan akan hanya kuma muna shirye-shirye wadda in mun samu isasshen wuri to za mu gina hatta da ka'aban da dukkan wuraren mashair ɗin za mu yi sample ɗinsu, wanda bayan an karanta ma mutane abubuwa azuzuwa da a zo practical kuma gashi na a ƙasa su zo su yi, a koya musu tun daga wurin yadda za ka ɗaura ihrami, inda za ka ɗauki ɗawafi, inda za ka yi sa'ayi, haka duk a riƙa gwada wa mutane, wato suna ganin shi a ido da ido, domin an ce laisal khabaru kal mu'ayana, abin da mutum ya gani da idanunsa ya fi abin da aka ba shi labari. To wannan yana cikin ajandanmu, kuma in Allah ya yarda za mu yi wannan ɗin insha Allahu, don yana cikin next agenda na gaba da za mu saka shi a gaba. Kuma mun ji a kukanku akan abin da ya shafi wato ofishi da kuke da shi, wannan daga baya ko shi shugaba za mu zauna mu tattauna da shi mu ga abin da za a iya yi a kayinsa. Kamar yadda aka ambata, lallai muna jinjina ƙwarai da gaske, kuma muna tare da ku 100%, kuma za mu ci gaba da taimaka muku insha Allahu da dukkan damanmu da ƙarfinmu wajen ganin cewa kun ci gaba da ba da gudumawa wajen wayar da kan wannan al'umma, saboda yana daga cikin muhimman al'amura waɗanda suke A yau ake buƙatansa cikin al'ummarmu, wayar da kanta akan abin da zai amfanar da ita. Muna godiya kwarai-kwarai da gaske. Muna fata Allah Maɗaukin Sarki ya mai da ku lafiya, kuma wannan ziyara taku Allah ya sanya ta cikin mizanin kyawawan ayyukanku. Wassalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuh.